Na ji wani ya fara maganganu, don Allah wanda bai san yadda abu yake bai bar saka bakinsa. Fara magana wai Ɗahiru Bauchi mai fatawa, mi a alaƙa Ɗahiru Bauchi da Bello Turji? Ah, in fashi abin ƙwarai da shi Ɗahiru Bauchin bai ta yayi. Ku ce wai fatawa Ɗahiru Bauchi. Me alaƙar Bello Turji da Ɗahiru Bauchi? Me alaƙar Ɗahiru Bauchi da Bello Turji? Ai ko baka son mutum ka yi mishi adalci. Don haka wannan shirme ne, su Bello Turji ba 'yan ɗariƙa ba ne. Abinda suke yi ba ɗariƙar da ta ce a yi shi. Ɗariƙa ba ta karantar da abin da su Bello Turji ke yi ba. Nisa ya ɗauke. Yawwa. To a jaya waɗanga. To. To. Yawwa. Kada wannan maulidi da sun kai ruɗe ku, wannan yana cikin agenda don a haddasa rikici, a mai da rikicin na addini. Ba wata ɗariƙa da ta yadda a ta yi a kashe mutane babu libabula. Ba wata ɗariƙa da ta ce a ta yi a gallaza wa mutane, a saci dukiyarsu, a saci mutane a kai cikin daji, a wa mata fyaɗe cikin masallaci. Ba ɗariƙar ta karantar da wannan. Don haka ba harkar ɗariƙa ba ce. Suna nan ɓarayinsu. Abinda suke so a jaye su daga ɓarayi a maishe su masu addini. To zo su faɗa mana wani addini ya yarda da abin da suke yi kafin mu ba su tag na addini. Wani addini ya karantar da abin da suke yi? Don haka ba masu addini ba ne, suna nan ɓarayi. Kuma 'yan ta'adda. Ko a yi declaring ɗinsu ko ka a yi declaring ɗinsu, sun riga sun yi ta'addanci. Duk wanda ke iya kama matar mutane ya zo cikin masallaci ya kwana da ita, akwai ta'addancin da ya wuce wanga? Wanda ka zuwa ga subahin bayan Allah musulmi suna sallah cikin masallaci ya buɗe musu wuta ya kashe rabi, ya kwashi rabi ya tafi da su, kuma sai an karɓo, sai an biya kuɗin fansa. Akwai ta'addancin da ya wuce wannan? Ka zo makarantar islamiyya, yara ƙanana ko Allah ba su da laifi ga Allah, ko ga Allah ba su da laifi. Yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Makarantar islamiyya suna karatun Ƙur'ani, ka kwashe yara ƙanana ka yi cikin daji da su, duk ruwan da an kai bisa ga kanun yaran nan, kuma ka ce sai an ba ka kuɗi ka sake su. Sai da an ka yanki wani yanki na makarantar ta islamiyya an ka sayar, an ka kankamta kuɗi da 'yan uwa da abokan arziki an kai musu, nan an ka sako yaran. Waɗannan suna ce mana masu addini ne? Wallahi addini ko guda ba, waɗannan 'yan iska ne, ɓarayi ne. Ba wani addini da suke yi, kada wannan ba maulidi ba ne, iya shege ne. Ana maulidi da dukiyar sata? Shi manzon Allah za ka zuwa ka yi murna haihuwa ta dukiyar bayan shi ya hana sata? In dai mabiyin manzon Allah yake, to zo mu yanke ma hannu don ka yi sata, kuma abin da manzon Allah ya karanta a yanke hannun ɓarawo. Don haka in dai da gaske masoyin manzon Allah yake, don haka ku damu da wannan maulidi, duk yana cikin agenda. Son ake yi a rikide su yanzu ya tashi da ta'addanci a komo faɗan addini. To mu mun san ba 'yan ɗariƙa kuke ba. Duk abin da a ɗariƙa mun san ba a ganin Ɗahiru Bauchi baya gare shi ko? Ɗahiru Bauchi zai shiga gaba da sauran shehunnan ɗariƙa su aikata. To in kana son ka san me a ɗariƙa, kalli shehunnan ɗariƙa, ba su Bello Turji za ka ɗaukar ɗariƙa gare su ba. Don haka Bello Turji mun gano wa ga sake wata. Kana nan ɓarawon ka ɗan iska ɓarawo. Sake wata, kai ba mai addini ba ne, ba wata ɗariƙa da yake, kai ɗan iska ne, tataccen ɗan iska. Kuma wallahi ba da daɗewa bi iznillah Allah zai yi maganin ka. Kai da waɗannan da sun ka turo ka, su kuma gwamnati da ke tsoro, suna tsoron su taɓa ka, sun ciyo bashi, sun sai da Najeriya, sun amsa kuɗi. Kuma kuɗin gada sun ka amsa sun sace, sun tai sun gina manyan gidaje, sun yi manyan hotel hotel, sun yi kamfunna. To su ko su jira, wallahi da Bello Turji da su duk Allah bai ƙyale su. To ita ya kamata ku riƙe. Ita ce babba, Allah ya isa.
To, yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fata dai na san mutane da yawa sun kalli wannan bidiyo kuma ya yaɗe ko ina wanda Malam Bello Yabo yake wannan jawabi. Abinda ya sa na ɗauko wannan bidiyon, nake so ma mutane ƙarin jawabi da kuma jan hankali. Har wa yau, maganar da na faɗa a karatuna da na yi ranar Juma'a, ta'aziyya zuwa ga mutanen Sokoto, shine har kullum ya kamata mu riƙa yi ma juna adalci, sannan mu riƙa cire bambancin aƙida, kar mu riƙa sa taƙalidanci da ta'assubanci da ƙungiyanci Cikin lamura wanda suke da alaƙa da rayuwarmu gabaki ɗaya. Da cikin lamuran da yake da barazana ga rayuwar kowa da kowa. Abin da ya sa nake so in jawabi ko kuma in ja hankalin mutane, ba jawabi nake so mai yawa ba. Illa iyaka darasi ne ya kamata wasu daga cikin matasan Tijjaniya da suke ƙoƙarin haddasa fitina da gaba tsakanin al'ummar musulmi, wanda shine kullum burinsu. Su yi amfani da su suke su ɗaukaka ko su samu suna. Wani abin ya rufe musu ido, suna so ko ta wace irin hanya su ga sun samu shuhura da kuma ɗaukaka. To shi yasa suka ƙirƙiro abubuwan mabambanta wanda za su tattauna shi a matsayin topic of the week. Duk lokacin da wani abu ya lafa sai sun taso da shi. To duk abin da mutum zai yi, ya riƙa duba gobensa. Duk mutanen da kake so ka samu ɗaukaka da su ko su tallata ka ko a yi ta hayaniya a kanka, da zaran ka mutu fa shikenan magana ya ƙare. Wa ma qaumu luɗin minkum bi ba'id. Malam Mas'udu Hotoro yanzu har nashi ta ƙare, kuma ya riga ya tafi, kuma yanzu an buɗe sabon faifai ba tashi ba. So da haka har kullum abin da nake mutane nasiha shine ya zamana cewa duk abin da za ka yi, kai adalci, saboda za a kwantar da kai wata rana a kabari, kuma za a tambaye ka game da abin da ka karantar ko abin da ka yaɗa ko abin da ka furta. So da dama za ka samu wannan bidiyon shine zai bayyana maka manhajin sunna da tafiyar sunna, shine adalci akan kowane irin mutum. Wannan dai maganar da Allah ya gaya mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala an ta'dilu, ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ƙiyayyen wasu ya sa ku ƙi musu adalci. Allah ya ce ku yi musu adalci, shi ya fi tsoron Allah. Kowa ya sani yana daga cikin abubuwan da wa'innan mutane suke yi a kodayaushe shine ƙoƙarin alaƙanta su Malam Ja'far da Albani da Boko Haram. Har yanzu wannan ita ce aƙidar su, har gobe abin da suke tafi a kai kenan. Wanda a yanzu mu wannan maganar da Bello Yabo ya yi magana ce ta gaskiya kuma tsantsa, kuma wannan ita ce ra'ayina. Maulidin da su ma Bello Turji suka yi, duk da shi Ɗahiru Bauchi bai fito ya barranta kansa ba, to ko da bai fito ya barrantar da kansa ba, mu za mu iya barrantar da shi, saboda mu mun san cewa idan mun yi adalci, wannan rabon da Allah yake raba masu adalci zai araba da mu cikinsu. Shi ne kasancewar mutumin nan baya cikin tafiyar ɗariƙa, kuma ɗariƙa bata karantar da ta'addanci da kuma irin wa'innan abubuwa da suke yi ba. To saboda haka kaga wanda zai ƙoƙari ya alaƙanta wannan da shehi, to akwai buƙatar ya lura ya kuma duba ya adalci. Wannan gaskiya ne. Maganar da Malam Bello ya bai, ina goyon bayansa kuma ina bayansa 100%. Jingina malamanmu da suke da Boko Haram da cewa malamanmu su Malam Ja'far su suka assasa Boko Haram, su Malam Albani su suka assasa Boko Haram, wannan ba zai sa kuma mu mu danganta su ga wasu, ko da wasu sun danganta kansu zuwa ga ɗariƙa ba. Wannan ba zai sa mu mu danganta su zuwa ga ɗariƙa ba, saboda mun karanci ɗariƙar, muna mu'amala da 'yan ɗariƙan, muna mu'amala da malamansu, mun san su. Saboda haka ba za mu yadda mu alaƙanta 'yan ɗariƙa da 'yan kidnappers ba saboda sun yi maulidi. Wannan shine asalin adalcin da ya kamata mu ma junanmu. A irin wannan lokacin ne ya kamata a yi ma juna adalci domin a tunkari abu ƙwaya ɗaya a yaƙe ta. Domin yanzu ba lokaci ba ne da zan riƙa nuna bambanci da wariya da cewa su wane su ne 'yan ta'adda. Gaskiya ne maganar Malam Bello Yabo da ya ce suna so su zo da wani sabuwar setup ne don su haɗa rikici, kamar yadda setup ɗin Boko Haram ta yi tasiri kan ƙwaƙwalen jahilai da waɗanda suke da son rai yasa suke danganta malaman sunna da cewa su ke da alaƙa da Boko Haram, su suka assasa ta. To wannan fa su ma abin da suke so su yi kenan domin su cimma wata manufa. Wannan kuma manufa ba za ta samu shiga ba insha Allah. To saboda haka kar wani ya ɗauki wannan abin da suka yi ya zama da cewa yana daga cikin abin da za mu riƙe hujja da shi wai don mu yaƙi 'yan ɗariƙa, domin mu ba ma yaƙa 'yan ɗariƙa sai da dalili. Duk abin da ka ga mun fito muna suka 'yan ɗariƙa a kai, muna gani ne cikin littafansu, sannan kuma muna gani ne a aikace sai mu soke su a kai. Amma abin da ba mu da dalili a kai ba daidai ba ne dan kana so ka kawo ƙarshen wani kai masa ƙage, kai masa ƙarya, baya cikin sunna.
Ko ka alaƙanta shi da abin da bai da alaƙa da shi, ko kuma ka faɗi abin da bai faɗa ba. Wannan yana daga cikin ƙa'ida ta sunna, mutum ya kiyaye shi muddin yana so ya yi nasara ya kuma samu lada a wajen Allah. Ina kira kuma ga 'yan uwa Ahlus sunna, kar su yadda su ɗauki irin sunnar da su suka ɗaukan ma kansu wajen alaƙanta malamanmu da Boko Haram, su ma su ce su ma sun samu dalili su ɗauki wannan Bello Turji don ya yi maulidi su alaƙanta Malam Bello, su alaƙanta shi wannan Bello Turji zuwa ga wato ainihin ɗariƙar Tijjaniya. Wannan baya cikin sunna. To saboda haka maganar da Malam Bello ya bai na ɗauko ta ne domin ya zama na dalili jama'a su fahimci su wa yake da ƙungiyanci, su wa yake da ta'assubanci, su wa yake nuna wariya. Daga wannan ne za ka riƙa gane gaskiya a ina gaskiya take ka karɓe ta. To saboda haka kullum su aikinsu shine su yanko karatun Albani. Hatta shi wannan Malam Bello Yabo ɗin sun sha yanko karatunsa, musamman karatun da ya taɓa ɗaga bindiga domin ya nuna kariya ga ɗan ta'addan da suke so su bashi wato ainihin matsala a wancan lokaci mai jimawa. Sun sha yi masa sharri, sun sha yaɗa bidiyonsa, amma tare da haka gashi a yau Malam Bello Yabo shi ke barantar da Ɗahiru Bauchi dangane da abin da wato ainihin ake ƙoƙarin a jingina masa. To saboda haka jama'a, faɗin Allah nan da ya ce kar ƙiyayyen wasu ya sa kuma wasu a ƙi musu adalci, ita ce muke kai har yau. Kuma wannan ita ce tafarkin manzon Allah, shine tafarkin mu, ba mu wasu ƙarya ba. Su ko sun riga sun wato alaƙantu da ƙoƙarin yi mana ƙarya domin su yaɗa aƙidar su ko kuma su yi suna. To wannan kuma kowa ya riga ya san ba inda za ka je. Domin ko in ɗabi'a ka ce ka yaudari mutane ka yaɗa ƙarerayi a kansu domin ka samu wata wato ainihin falala ko kuma wata ɗaukaka, ba inda za ka je, saboda me? Akan ƙarya ka gina abinka. To saboda haka ƴan uwa, wannan shine jan hankalin da zan yi, kar ya zama da cewa ƙiyayyen wasu ya sa mu ƙi musu adalci. Saboda haka ni ma ina kan bayan Malam Bello Yabo, goyon bayansa kan cewa ba mu yadda a alaƙanta Malam Shehu Ɗahiru Bauchi da alaƙa da wannan maulidin da Turji ya yi ba da sunan shi ma yana son manzon Allah. Idan son ka da manzon Allah gaskiya ne, kamata ya yi ka bar wannan aikin ka dawo ka runguma zaman lafiya kamar yadda sauran 'yan ɗariƙa suka runguma zaman lafiya. To saboda haka wannan shine jan hankalin da kuma nake so in kuma gaskiya ne ana so a yi amfani da wannan ne a haddasa wata rikici ta yadda za a koma madadin a zo a haɗe kai tsakanin ɗariƙa da izala da sauran 'yan uwa musulmi a magance wannan matsalar, sai kuma a koma ana yaƙan juna, su kuma daga baya su bi dare su zo su karkashe mu. Wannan kaga ba za ta samu shiga ba. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata. Lokaci yayi da ya kamata mu haɗe kai. Ba baya nufin cewa ba za mu ci gaba da sukar bid'ar da wasu suke yi ba da kuma ƙoƙarin ganar da waɗanda aka ɓatar cikin su ba. A'a, wannan baya nufin haka. Amma tunda wannan matsalar ta taso, kamata a haɗa kai domin a tunkarar da ita, domin in ba a samu zaman lafiya ba, ɗariƙar da kake ba zai yiwu ba, izalar da nake yi ba zai yiwu in yi ta ba. Kai ma duk wani abin da kake tunanin cewa za ka yi shi, kana yin shi ne sanadin zaman lafiya. Kamar yadda mai zuhudu yake cewa babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Amma shay'un na kuma yake cewa ne babu abin da ya kai zaman lafiya wanda yake daɗi, kamar yadda Bahaushe yake cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To saboda haka ƴan uwa, a wannan da lokaci nake cewa a yi haƙuri a kai zuciya nesa, kar ƙiyayyen wasu ko irin mugun aikin wani ya yake yi muku ko ta'asar da yake muku ya sa ku koyi da shi kuma ku yi irin ta'asar da yake yi. Wannan shine jan hankali na. Allah ta'ala ya datar da mu ya mana tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.